Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, kuna sauraron kafar ilimin noma da kiwo, kafar da ke kawo bayanai akan harkokin noma da kiwo. Wannan kafa, kamar yadda ta saba, a yau ma ta ɗauko muku, ta samo muku, ta zaƙulo muku waɗansu shahararrun bayanai masu matuƙar muhimmanci wanda za su taimaka muku wajen inganta harkokin kiwon ku na kaji. Wannan kafa a yau za ta yi bayani ne akan amfanin ganyen zogale guda takwas a kiwon kowane irin jinsin tsuntsu. Tasirin amfani da ganyen zogale a kiwon kowane irin tsuntsu ba sabo ba ne ba, domin amfani da ganyen zogale wajen magani ba sabon wani al'amari ba ne, domin dama can a gargajiyance an san da shi kuma yana taimakawa wajen kiwon lafiya ga mutane da dabbobi. Bayanan kimiyya da dama sun bayyana amfanin da ganyayyaki ke da su a jikin halittu, musamman 'yan adam da dabbobi da tsuntsaye. A cikin waɗannan ganyayyaki kuma da zogale wanda ake kira da moringa a turance. Akwai waɗansu muhimman sinadarai da zogale ke ɗauke da su waɗanda aka yi musu rukuni zuwa gida uku. Rukuni na farko shine sinadaran vitamin. Masu bincike sun tabbatar da cewa zogale na ɗauke da nau'in sinadaran vitamin masu yawan gaske waɗanda suka haɗar da vitamin A da B har zuwa B12 da vitamin C da D da kuma vitamin E da K, sai kuma folic acid da sinadarin vitamin ɗin biotin. Sannan akwai sinadarai na musamman a cikin ganyen zogale irin su kamar calcium, chloride, chromium, copper, fluorine, iron, manganese, magnesium, molybdenum, sai phosphorus, sai vitamin potassium, sai sodium, sai selenium, sai sulfur, sai kuma zinc. Sai kuma rukuni na biyu waɗanda ake kiransu da sinadaran amino acid. Amino acid sinadarai ne masu gudanar da tafiyar tsarin jikin halitta cikin daidaito wajen ƙara lafiya, gina garkuwar jiki, gina jiki, warkar da rauni, niƙa abinci, samar da sinadaran sarrafa jiki irin su hormones tare da ƙara nauyi ga halittu. Irin su sun haɗar da sinadaran isoleucine, leucine, lysine, methionine, phenylalanine, sai threonine, sai tryptophan da kuma valine. Akwai kuma ƙarin wasu amino acid 'yan baya-baya guda 10 irin su alanine, sai arginine, sai aspartic acid, sai cysteine, sai glutamine, sai glycine, sai histidine, sai proline, sai serine, sai tyrosine, wanda su ma kaji da duk tsuntsaye ke buƙatar su a cikin abincinsu. Daɗi da ƙari, yana da kyau mai kiwon kaji ya sani iya ganyen zogale yana ɗauke da ƙarin abubuwa masu nagarta wajen kiwon lafiyar kaji irin su chlorophyll, carotenoid, sai cytokines, sai flavonoid, sai plant sterols, sai polyphenol, sai lutein, sai xanthine, sai kuma rutin. Waɗannan tarin sinadarai kaɗai sun isa su saka kira ganyen wannan itace shakundum wajen kiwon lafiyar tsuntsaye. Rukuni na uku su ne sinadaran da ake kira antioxidant. Antioxidant sinadarai ne na musamman da ake samu a cikin abinci wanda suke taka rawa wajen kiwon lafiya, rigakafi da maganin cututtuka daban-daban a kiwon kaji. Akwai irin waɗannan sinadarai na antioxidant guda 46 a jikin zogale shi kaɗai. Haka kuma an tabbatar da sinadaran da ake kira anti-inflammatory agent, wato sinadaran hana kumburi masu saka warkewar ciwo cikin sauri. Aƙalla guda 36 tare da sinadaran da ake kira amino acid kamar yadda muka bayyana a baya. Su ma guda 18 a cikinsu, kuma akwai na musamman guda bakwai masu amfani ga dukkan nau'in tsuntsaye wanda suna cikin waɗanda na lissafo a baya. A wannan bayani za mu kawo muku bayanai ne akan amfanin da ganyen zogale ke da shi akan kiwon lafiyar kajinku da sauran duk tsuntsayen da kuke sha'awar yin kiwo. Don haka, kamar yadda na bayyana a baya, kowane sashe na ganyen zogale na lode da sinadaran vitamin masu yawa waɗanda suke haɓaka jikin tsuntsaye da dabbobi, musamman ma kaji. Bayan wannan, kafin na jero amfanin ganyen zogale guda takwas, zan fara zayyano dunƙulallun nau'in abincin da ke tare da zogalen ma baki ɗaya. Idan an fahimci bayanan jerin sinadaran da na bayyana a baya, to ashe kowane sashe na ganyen yana ɗauke da rukunin abincin da kowane irin jinsin tsuntsu zai so samun su, waɗanda suka haɗar da cikakken ɗanyen sinadarin protein, wato sinadarin abincin da ke haɓaka jiki ya ƙara wa halitta girma da kuma lafiya.
Sai sinadarin da ake kira carbohydrate, wanda sinadari ne na abinci mai ƙarawa kaji kuzari, ƙarfin jiki da nauyi. Sai kuma sinadarin crude fiber, wato ɗanyen zaren abinci. Sai kuma ɗanyen kitse a jikin 'ya'yansa masu ƙarawa kaji maiƙo da kitse tare da kumarin jiki. Haka kuma a jikin ganyen zogale akwai sinadarin calcium, phosphorus, iron, potassium, sodium da kuma zinc, wanda aka ware a matsayin wanda suka fi saura mahimmanci a wajen kiwon kaji, wadda mun bayyana su a cikin jerin na baya. A nan zan bayyana amfanin ganyen zogale guda takwas. Na farko, ganyen zogale yana ƙara kaji garkuwar jiki da daidaita yanayinsa. Na biyu, ganyen zogale yana ƙara wa kaji nauyi da girma. Na uku, ganyen zogale yana taimakawa wajen ƙaruwar yawan ƙwan da kaji ke yi da kashi 88. Na huɗu, ganyen zogale yana ƙara kaji yawan nama a jiki. Na biyar, ana amfani da ganyen zogale wajen haɗawa kaji vitamin C idan suna mura. Na shida, ganyen zogale yana ɗauke da sinadarin vitamin D da calcium kashi 20 sama da bone meal da ake haɗa abincin kaji da shi. Ana amfani da ganyen zogale idan kaji ba sa iya taka kafar su sakamakon ƙarancin calcium ko kumburin jiki ko wani ciwo ta ciki. Ƙarancin calcium na sanya kaji ƙarancin ƙarfin ƙashi, shanyewar ƙafa, rage girma, musamman a kajin broilers. Haka kuma ƙarancin calcium na kawo samuwar ƙwai maras ƙarfin ɓawo a kajin layers, wato masu ƙwai. Sai na bakwai, ganyen zogale na da kashi 15 na vitamin C sama da lemon zaƙi. Idan kaji na fama da haki ko fuka sakamakon gajiya ko zafi, ana baiwa kaji domin su daina a matsayin vitamin C. Haka kuma shansa a matsayin vitamin C na ƙara wa kaji garkuwar jiki. Na takwas, ganyen zogale yana ɗauke da sinadarin vitamin K da kuma E. Amfanin su a kaji shine maganin juyewar wuyan kaji, domin ba kowane juyewar wuyan kaji ne ke faruwa a sakamakon cutar Newcastle ba. Ƙarancin vitamin K da kuma E ma yana kawo haka. Daga ƙarshe, kowa ya sani yin amfani da ganyen zogale kaɗai zai baiwa mai kiwo damar rage yawan kashe kuɗaɗen da yake kiwo da su wajen sayan magunguna a kiwonsa. Sannan duk wani multivitamin da mutum ya sani na kiwon kaji, to babu irin na jikin ganyen zogale. A nan ƙarshen bayani na tsaya, don haka a kashi na gaba zan yi bayani ne akan yadda ake haɗawa tsuntsaye multivitamin da ganyen zogale, da kuma yadda ake sarrafa ganyen zogale ya yi wa kajin ƙwai amfani su riƙa yin ƙwai da yawa, da kuma yadda ake haɗawa kaji sinadarin calcium da ganyen zogalen.
Idan kun ji daɗin bayananmu, za ku iya ajiye mana bayani ta hanyar comment, ko kuma idan kuna buƙatar ƙarin bayani akan wasu abubuwan da za mu kawo muku a nan gaba da wadda muka yi. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Twitter, Telegram ko WhatsApp, duk a Ilimin Noma da Kiwo, ko kuma ku ziyarci shafinmu na website mai suna iliminnomadakiwo.com domin samun ƙarin bayanai ko kuma tattauna da mu akan matsalolin da suka shige muku gaba. Bisalam.
Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.